Wannan yana maimaituwa cikin Alkur'ani. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ba ta maka wa nisa'an kathiratan ba, a wa nisaa ai ka gane inda ka nufa. To shine nan, fasalli li rabbika wanhar, kai yanka, kai sallah domin Ubangijinka kadai. Wanhar shi ma yanka, kai yanka domin Allah shi kadai. Ashe in mutum ya yanka domin wani wanda ba Allah ba, ya shirka. In mutum ya sallah domin wani wanda ba Allah ba, ya shirka. Bari ya yi sallah don ka a ce baya yi, bari ya yi sallah tun da wane yana nan, bari ya yi sallah saboda mutane sun taru. Duk wannan ya zama to ya yi ne riya'an, dan a gani, ya yi tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa ata'ata Allah wa naharta lahu, sai kai ma Allah da'a. Da ya ce fasalli li rabbika wanhar, sai kai ma Allah da'a, sai kai yanka saboda shi. Hal hada ibadatun? Shin yanzu yin yankan nan da kai saboda Allah ibada ce ko ba ibada ba? Fala budda an yaqula na'am, dole ne ya ce maka sosai na gane, lalle wannan ibada ce. Dole ne ya ce maka wannan ibada ce kuma yayi ta domin Allah. Fa qul lahu, to ka ce da shi, idza naharta lil makhluqin, to idan kai yanka domin wani abin halitta, nabiyyan aw jinniyan aw ghairihima, ka yanka domin wani Allah, annabi ne kai yanka saboda shi, ko aljani kai yanka saboda shi, hal ashrakta fi hadha al-ibadati ghayra Allah? Shin ko wannan ibada da kai na yanka domin annabi, ko yanka domin waliyi, ko yanka domin aljani, shin ko kayi ibada ga wani Allah da kai haka? Wannan ba yin ibada bane ga wani Allah? Fala budda an yaqula, dole ne ya ce, an ya kirra, dole ya tabbatar da haka, wa ya kula na ce gaskiya ne, tabbas tabbas yanka domin annabi lalle, tunda Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, kai yanka domin kai sallah domin Ubangiji, kuma kai yanka domin Allah. Sai yayi yanka saboda annabi, to yanzu ya tarayya da Allah. Yayi yanka saboda wani waliyi ko wani shehu ko wani aljani, yanzu ya tarayya da Allah, yayi shirka. Dole ne kowane ne ya yarda da haka. Wannan fa ana faɗa maka ne dan su yana daga cikin abin da suke yi, su ta yin yanka saboda waliyansu, su ta yin yanka saboda annabi, har wannan ci maka wai saboda alfarma annabi, sai ka ga ya auri min kaza saboda annabi. Ba a yin kaza saboda annabi, ana yin kaza saboda Allah ne, ko a bari saboda Allah, sai dai ana yi saboda soyayya annabi. Dan san da kake ma annabi ka bari, sai ka bari. Dan san da kake ma annabi ka yi, sai ka yi, to ka ibada. Amma dan Allah dan annabi, an yi tarayya da Allah, an ɗauki matsayin Allah an ba annabi. Shi kuma Allah bai yadda ba, annabin ma bai yadda ba. An ce da shi ma sha Allahu wa shi'ita, kaga an haɗa abinda Allah ya so kai ma ka so. Ce aja'altani lillahi nidan, kana son ya ni kishiya ga Allah, ka ce abinda Allah ya so kai ma ka so, ma'ana da ni da Allah mun zama ɗaya. Annabi sallallahu tun a zamanin sai yayi against din wannan abubuwan, ya yaƙi wannan abin domin shirka ce, tarayya ne ga Allah. Ya ce yanzu ni zaka ce abinda Allah ya so ni ma ni so? Qul ma sha Allahu faqat, kawai ka ce ma sha Allah. Kai ka ce in Allah ya so kuma kuka so, in Allah ya so haka kuma kai ma ka so, kuma kai ma ka so. Shirka ne wannan, ba a faɗin wannan. Ya sanya wani bai huɗu ya ce masa habai, kuna da alkhairai, amma matsayin kuna cewa ma sha Allah wa sha'a Muhammad. Sai suka sahabbai ba san da cewa haka ma shirka bane. Bai yahudi ne ya musu karatu, sai suka zuce za ce ƙwarai, kul ma sha Allah wahda, ku ce ma sha Allah kawai shi kadai. Wannan duk sai an tantance su daga bakunan mutane mu gane mu ahli sunna ba wanda muka so cikin halitta fiye da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baka isa ba ne ka cire mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarya kake yi dan da'awar san Annabi kace kafi mu, ƙarya ne. Ba wanda ya kai ahli sunna suna san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin mu muke sa littattafai. In kaga ana karanta littattafai a ce qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahli sunna ne. Wannan da ke cewa suna son Annabi hayaniya ce kawai, ƙarya suke, ba sa karantar da littattafan su, ballanta littattafan sunna ma. Kaga an sa kyamara an zo ana karatu keke da keke, bango zuwa bango, kalma bayan kalma, ana fassara ta da yare da ake iya fassara ta domin mutane su fahimci addinin Annabi Muhammad. Ba mai wannan sai ahlus sunna. Yanzu dukkan zagaya garin nan na Mina misali, wani gidan ina ne zaka je kaga an sa kyamara ana yin live, an sa littafi ana karantar da Jawahirul Ma'ani ko wani littafi na in biɗa? Ai na za ga haka?
Ai kuma ya kamata su karantar da su, domin littattafan su ne, sun yadda da su, sun yi imani da su. To amma saboda imanin ba na gaske bane, imanin munafunci ne, sai dai su ta kawo mu mutane falalar abin. Amma a karantar da shi keke da keke, bango zuwa bango, kalma bayan kalma, bayani bayan bayani, sai ahlus sunna. Ahlus sunna ne za ga yana karantar Sahih Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dawud, Ibn Majah, Bulughul Maram, Umdatul Ahkam, kai ko Arba'un Nawawiyya wasa karantarwa. Su sa Arba'un Hadith, su karantar da shi daki daki, su karantar da shi keke da keke, su fahimtar da mutanen su wane ne annabi, annabi ya ce mi, annabi hana. Ba sa yi, sai dai a karanta falala kullum, sai dai falala. Saboda shi falala abu ne wanda ba a gyara maka tsakaninka da Allah. Sai dai a ce in kai tasbihi so dubu kaza za ka samu arziki, in kana karanta idza waqa kowane rana kaza za ka samu kaza, in ka karanta Yasin da ribas za ka magance abokin gabanka, ko Yasin mai kata, sai a maida ka mahaukaci. Amma ahli sunna suke karantarwa, sai muka ga za ka yi. Na'am.
ومن سقم.